إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Muna cikin babi mai tsoratarwa dangane da cin bashi. Ko? Allah shi raba mu da bashi. Kun ji irin yadda yake kawo hadisai da yawansu ingantattu, kaɗan ne waɗanda ba su inganta ba. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tsoratar da al'ummarsa daga bashi. Allah ya sa wannan ya shiga kunnuwanmu ya kai har cikin zuciya. Mu gano bashi ba abin ƙwarai ba ne, sai da lalura wadda ba a iya dakantarwa kuma ba yadda za a yi. Lalura muhimmiya, wannan in ta kama babu laifi a ci, amma kuma in za ka ci, hadisai sun nuna mana ka ci da ƙudurin za ka biya. In Allah ya hore maka abin biya, walillahi alhamdu, ka biya. In baka biya ba, Allah tabaraka wata'ala ya karɓi rayuwarka ana biyar ka bashi, in dai ka mutu da ƙudurin za ka biya, to Allah tabaraka wata'ala shi zai biya maka. Amma wanda ya ci bashi, tun wurin cin bashin ya ci ba da ƙudurin biya ba, to irin sa gobe kiyama za a ɗebi ladarsa a biya wanda ke biyarsa bashi. In ya zan baya da lada, sai a ɗebi zunubin mai biyarsa bashi ko masu biyarsa bashi, sai a ƙara mai da nashi, sai a kai shi wuta. Allah ya tsare mu. To jiya mun tsaya hadisin Muhammad ibn Abdullah bin Jahashin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna da mutum zai yi shahada har sau uku. Mutum ya tafi wurin yaƙi na ɗaga kalmar Allah, yaƙi na musulunci, a kashe shi, ba ya yi shahada ba kenan. Ya sake rayuwa, ya sake tafiya jihadi, a koma kashe shi da second time. Ya sake rayuwa, ya koma tafiya jihadi, a koma kashe shi the third time, sau na uku kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai ya mutu da bashi ba zai shiga aljanna ba, sai an biya mishi bashin nan. Allah ya tsare mu daga bashi. Allah ka wadatar da mu daga halalinka.
To yau da yadda Allah za mu tashi wani hadisi mai ban mamaki, hadisin Abu Huraira. Ya ce wa an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zakara rajulan min bani Isra'ila. An karɓi wannan hadisin daga Abu Huraira, yarda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ambaci wani mutum daga cikin bani Isra'ila. Kaga labari ne annabi zai bayar sallallahu alaihi wasallama game da abin da ya faru ga wasu mutane in bani Isra'ila. Sa'ala ba'da bani Isra'ila, shi wannan dan bani Isra'ila sai ya roki wani dan uwansa shi ma dan bani Isra'ila. Kenan kissar ta faru ga mutane biyu, dukkan su ƴan bani Isra'ila. Shi wannan dan bani Isra'ila sa'ala ba'da bani Isra'ila ya roki wani ɗan bani Isra'ila an yuslifahu alfa dinarin, ya ranta mishi dinari 1000. Kaga dinari 1000 da za ka yi quantifying ɗinsu ga kuɗin Najeriya dukiya ce mai yawa, miliyoyi ne. Wani da cikin mutanen bani Isra'ila ya zo ya iskan ma ɗan uwansa, duk ‘yan bani Isra'ila ne. Don Allah abin da nake so ka aro min dinari 1000. Mi za ka yi da dinari 1000? Ya ce sun nika in yi jari, sana'a nake son kamawa. Muna tare? Faƙala, sai shi wannan da an ka zo neman rance a wurinsa sai ya ce, i'itini bi shuhada, kawo min shaidu, ushiduhum, waɗanda zan shaidar da su. Ƙur'ani ma ya yi umarni ya ce wa ashidu zawai adlin minkum, ko wa ashidu shahidaini min rijalikum, wastashhidu shahidaini min rijalikum, ku sa shaida ɗan an ka ci ba ɗan an ka yi mu'amala ta bashi, ku sa shaida mutum biyu daga cikin mazajen. To kaga sai mutumin da an ka zo neman bashi gare shi sai ya ce ma mai neman bashi gare, ya ce itini bi shahada, ka zo min da shaidu, ushiduhum, waɗanda zan sanya su shaida. Faƙala, sai shi wannan mai neman bashi ya ce kafa billahi shahida, Allah ya isa shaida. Allah ya isa shaida. Allah ya isa shaida ko bai isa ba? Ya isa shaida. Ƙala, sai shi wanda an ka nemi bashi gare shi alhajin sai ya ce fatini bil kafil, to kawo min wanda zai lamuntar ka. Kafil wanda zai zama kamar a ce garanto. Wa zai yi ma garanto? Zai tsaya maka a baka bashi. Me sunan garanto da Hausa? Kun san garanto? In kana neman bashi sai a ce ka kawo wani wanda zai tsaya ma, wanda a sanannen mutum, musamman in ba a amince maka ba, kawo sanannen mutum wanda an amince mishi wanda zai tsaya maka a baka bashi, a baka bashi. Shine garanto ai ko? To me sunan garanto? Turanci ne. Me garanto da Hausa? Maga isa, a'a. Wakili, ko a ce lamuni, mai lam, mai eh eh mai to. Wakili bai wakili to wakili daban, wanda zai wakilta ka ga wani lamari shine wakilinka. Baka samun zuwa ka tura wakili. Wannan ba wakilta ka zai tsaya ma zai yi yayi ma garanto a baka bashi. Shine kafil. Yawan dai mun fahimci kafil ko? To mai lamuni. To kuma in an ka ce mai lamuni, mai lamuni? Hausa ba dabo ba ce. Eh? To maga isa. To eh maga, okay, maga isa wanda zai yi ma tsaya baka bashi. To shine kafil. To sai ya ce fatini bil kafil, to kawo min ga wanda zai tsaya maka. Bari mu cire maga isa mu ce wanda zai tsaya maka. Kawo zomin da wanda zai tsaya ma, wanda zai yi ma garanto. Kaga mun fahimtar turanci bisa ga Hausa. In an ka ce garanto kowa ya fahimta. Amma yanzu ku haɗi sunan garanto da yaren ku kun kasa. Shi ya nuna ku ba Hausawa tsantsa ba ne, Hausa Fulani ne ku. Akwai surki. To Allah ya shirya da mu.
Sai shi wanda zai ba da bashin, wanda an ka nemi bashin gare shi, sai ya ce fatini bil kafil, kawo min wanda zai tsaya ma. Ƙala, sai shi mai neman bashin ya ce kafa billahi kafila, Allah ya isa wanda zai tsayawa, Allah ya isa garanto. Ƙala, sai shi mai ba da bashi ya ce sadaka, kai gaskiya. Ma'ana ya yadda da Allah matsayin shaida, ya yadda da Allah matsayin wanda zai tsaya ma wancan a bashi bashi saboda shi. Kaga yanzu wane ne shaidar mai cin bashi? Allah. Wane ne zai tsaya mai? Allah. To saboda girman Allah za a bashi. Shi kuma wannan saboda imaninsa ya ce ya yadda, ba Allah kace ba, Allah kasa, ai ya ma haɗari ko don gara ka saba mutum da ka saba ma Allah. Yace shikenan, sadaka ta kai gaskiya. Kamar ya ce na amince, na amince in ba da dukiyata, Allah shine shaida. Na amince in ba da dukiyata dinari 1000, Allah shine wakili. Fada fa a haile, sai ya ba da kuɗin zuwa gare shi, ya kidan ya kuɗi wuri na guga wuri, dinari 1000 sai ya bashi, ila ajalin musamman, zuwa ga ajali abin ambato, amma sai an kasa ajali, ga lokacin da zaka dawo min da kuɗi na. Kaga duk ƙa'idoji na shari'a dai na bashi gurgudo an cika. Dama bashi kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman. Kaga sai ya ambaci ajalin musamman, sai ce faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adali, wal yaktub bainakum katibun bil adali wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah falyumlil falyaktub waliyumlil alladhi alayhi alhaqu walyattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a. Yace fa in kana alladhi alayhi alhaqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli. Sai ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra wala ya'ba ash-shuhada'u idha ma du'u wala tas'amu an taktubu sagiran aw kabiran ila ajalihi ila akhir al-aya. Ita ce adawal ayatin fil qur'ani. Ina fatar kun fahimta. To sai malamai sun kace duk waɗannan sharuɗa da Allah ya sa ga karɓar bashi, in za ku karɓar bashi ila ajalin musamman, zuwa ga ajali abin ambato, shine sharaɗi na farko, a sa ajali. Kada a ba su waɗai, a'a, a sa ajali, yaushe za ka dawo min, ga kuɗin zan bayar, amma yaushe za ka dawo da su? Sai ya ce lokaci kaza. Kaga an sa ajali. Sannan sai Allah ya ce kuma a rubuta, ni Bello ya bu na amshi bashi dinari dubu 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 ko ga Alhaji Muhammadu, zan biya bayan wata, zan biya ƙarshen Disamba insha Allah ta'ala. Kaga a rubuta, shi mai kuɗi kwafi ni kwafi, don akwai rai akwai mutuwa, suna wani dattijo. Kaga yanzu ko da na mutu, da an shiga ɗaki an ka ɗauko dayare, za a ga takardar na ci bashin Alhaji Muhammadu. Shi ma Alhaji Muhammadu ko da ya mutu, ko da ni na noƙe, iyalinsa ba su sani ba, da an ɗauko takardar ga sa hannunsa, ga sa hannuna, ga sa hannun shaidu, an sa shaida mutum biyu. Kaga sai an zo min da takarda, to Bello ga takarda mun gani Alhaji Muhammadu yana ga, don haka a kawo kuɗin sai a raba ma magana. Ga shi ne Allah ya ce a rubuta, shi ne sharaɗi na biyu. Bayan an rubuta, sharaɗi na uku kuma a sa shaida. Shaida mutum biyu maza, in ba a samu mutum biyu maza ba sai a nemi namiji ɗaya da mace biyu. Abin da ya shafi mu'amala ta dukiya, shaidar mace biyu matsayin shaidar namiji ɗaya take. Eh? To ka gani, to kaga sai a sa shaida. To waɗannan suna daga cikin ƙa'idojin bashi da Allah ya sa. Kaga a sa ajali sadda za a dawo da kuɗin, sannan a rubuta, sannan na uku a sa shaida. To kaga yanzu rubutu ɗaya abba a ba, amma an sa ajali sannan kuma an sa shaida. Sai malamai sun kace da sa ajali ga bashi, da rubutawa, da sa shaida da Qur'ani ya ambata, wannan duka umurni ne na mustahabbanci, ba dole ba ne, ba wajibi ba ne. Ina fatar kun fahimta. Madalla, kamar yadda ya tabbata, kamar yadda hadisin nan ya nuna mana. Kaga yanzu an sa Allah shaida, ɗan tarrikice ana iya kai Allah kotu ya ba da shaida. Ka gani. Allah ya gafarta mu wani alƙali da an kai garin nan.
An ka ɗauki rikici an ka kai mishi kotunsa, ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Sai an ka ce kai wane ne shaida ka? Ce Allah. Sai alƙali ce baka da shaida. Ban da shaida ya ce baka, ko kana iya kawo mana shi kotu ya ba da shaida? Ta ce to baka da shaida. Allah ya gafarta mishi. To Allah ya shirye, Allah ya shirye da mu. Ɗan ana rikici kotu, ɗan ana abu ya zan rikici ka zo kotu kana cewa Allah shine shaidan ka. To mu tafi. To amma shi wannan dai dan bani Isra'ila saboda imaninsa ya yadda da Allah matsayin shaida, ya yadda da Allah matsayin kafili. Fadafa a ilai, sai ya bayar da kuɗin zuwa ga shi mai neman bashin ila ajalin musamma, zuwa ga ajali abin ambato, kaga an sa ajali. Fa kharaja fil bahari, shi wannan da ya ciyo bashin dinari 1000, dama mi zai yi da su? Sana'a zai yi da su, sun yaka ya juya ya samu nashi sannan ya dawo ma shi Alhaji da kuɗinsa. Fa kharaja, sai ya fita fil bahar cikin teku. Ma'ana kasuwancin sai an shiga cikin teku. Kila daga su akwai teku, sai ya shiga ya tsallake ya tai wani gari ya sau kaya, ko in ya ɗauki kaya daga garin sai ya shiga teku ya tsallake ya kai can ya sayar ya dawo. Ma'ana kasuwancin dai cikin teku, sai an tsallaka teku. Ka kasuwanci mai haɗari ko? Yace fa kharaja fil bahari, sai ya fita cikin teku, faqada hajatahu, ya biya buƙatarsa. Menene buƙatarsa a nan? Kasuwanci. Ya je daɗa ya samu dinari 1000, ya samu jari bashi, sai ya je ya kama kasuwanci. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda yake cikin wasu riwayoyi na hadisin, sai Allah ya samu dukiya albarka ta haɓaka, ya samu riba. Ina fatar kun fahimta. To, thummalta masa markaban, sannan daɗa sai yau gobe yau gobe ajalin da an ka ɗiba a dawo da kuɗi sai ya cika. Ko? Thummalta masa markaban, sannan sai ya nemi abin hawa. Kaga ya nuna tsakanin garinsu da garin shi wanda ya zo neman bashi gare shi akwai teku, sai an shiga ruwa. To lokacin da ajali ya cika, bai son ya saba alƙawari, ya ɗauki kuɗin nan don ya zo ya samu wanda zai ba sabtu, sai a kai ma shi mai kuɗi abinsa. Ya zo ya nemi abin hawa ya rakabu da zai hau, ya je ya mayar da kuɗin mutane da yarranto, tunda ajali ya cika. Wa ya ƙadima alaihi, don ya isa inda shi mai kuɗin, lil ajalin ladhi ajjalau, domin ajalin da ya sanya mishi. Kaga ajalin ya cika kenan. To da ya zo bakin teku sai an kai sa'a an yi ruwan sama, teku ya yi cikuwa lokacin nan kwale-kwale ba ya shigowa. Ina fatar kun fahimta. Fallam ya jid markaban, sai ya zan bai samu abin hawa ba, babu wani jirgin ruwa wanda ran nan jirage ba su abin saboda irin ciku wanda teku ya yi. Bai samu abin hawa ba. To shi kuma bai son kuɗin nan ya saba ma ajali su kai gobe gare shi, tunda yau an kai ajali. Kun lura da imanin waɗannan mutanen? Bai son ya saba alkawari. In kai na sai ka ce, ka samu asaru. Ka samu asaru sai ka koma haka gida. Ka buga mai waya ka ce wallahi na zo teku ya ci ko babu jirgi, don haka na koma. Kuma sai an koma ɗiba wani ajali. To shi bai son kuɗin nan su kwana gare shi a saba wannan ajali da an ka mai, bai son ya saba. Don haka yaya an kai fa akhadha khashabatan, sai ya samu gungume itaciya. Gungume icce. Fa na qaraha, sai ya kwarkware iccin. Kun san kwarkwarewa ko? Kamar a ce miƙo min abin nan bai da nauyi. Bai da nauyi ko? Madalla, a ce wannan shine iccin da ya samu, sai ya samu gungume icce. Sai ya kwarkware iccen, ya sa wani abu sai ya kwarkware, ya kwarkware, ya kwarkware, yadda yake iya sa kuɗin cikin iccen. Muna tare? Shine fa na ƙaraha, sai ya kwarkware iccen. Kwarkwarewa Hausa ta yi. Kasa akwai wanda ba wajen Hausa sosai. Suna samun matsaloli da Hausa Bello Yabo. Fana bayan kwarkwarewa akwai wani abu da za mu cewa? Yayi ko? Madalla, to sai ya samu itace, icce ko itace. Muna in an ce itace plural kenan. Icce shine singular. To sai ya samu gungume icce shine khashabatan. Sai ya kwarkware iccen, ya kwarkware iccen. Ko? Fa adkhala fiha alf dinarin, sai ya ɗauku dinarin nan 1000 na bawan Allah can da ya ranta, sai ya sanya cikin iccen nan.
Wasahifatan, sai ya rubuta kadda daggare ni zuwa ga Alhaji wani, kuɗin da na amsa, ila sahibiha, zuwa ga mai kuɗin, kuɗin da ranta yau ajali ya cika, na zo bakin teku, teku ya yi cikowa, don haka yau babu jirgi, ban samu jirgin da zan shigowa ba, kun ban samu jirgi wanda zai zuwa garin ku ko da saƙo in basuwa ba ko. Amma ga sunan dama wa nisa shaida Allah, to na ba Allah kalihu, ga sunan na ba Allah shi kai maka. Kun taɓa jin irin wannan imani? Don ku san ko cikin Bani Isra'ila akwai masu imani, kamar yadda Allah ya ce laisu sawa'a, ba wai duk daidai suke duk mutanen banza ba, akwai na ƙwarai cikin su. Ina fatar kun fahimta. Thumma zajjaja mawdi'aha, bayan ya kwarkware iccin ya sa dinarin 1000 ciki, sai ya zo sai ya rufe wurin da abin yake, don in ya bashi kaga kuɗin fitowa za su yi. Sai ya rufe wurin, ya sa salatif misali ya ɗinke, shine zajjaja, ya maki wurin yadda kuɗin ba su iya fitowa. To za mu ji mi zai yi. Thumma atabi halbahar, sannan sai ya ɗauki iccin nan mai dinari 1000 da takardar da ya rubuta ciki, ya sa takarda da dinari 1000 ko, sai ya ɗauki iccin nan, thumma atabi halbahar, sai ya tete ku da iccin nan. Faƙala, sai ya ce, Allahumma, ya Allah, innaka ta'allamu, lalle kai ka sani, anni tasallaftu fulana alfa dinarin, cewa na ranci dinari 1000 ga wani. Fasa'alani kafilan, ya roƙe ni cewa wane ne zai yi min lamuni, wane ne zai yi min wakili. Fa qultu, nace, kafa billahi wakila, Allah ya isa wakili. Faradi ya bika, yayyadda da kai matsayin wakili. Fasa'alani shahidan, kuma ya tambaye ni wane ne zai yi min shaida. Fa qultu, nace, kafa billahi shahida, Allah ya isa shaida. Faradi ya bika, nan ma yayyadda da kai matsayin shaida. Ya ɗauku dinarin nan 1000 ya bani saboda aminta da kai. Wa inni jahattu, Allah ka sani na yi ƙoƙarin an aji da markaban, in samu abin hawa, ab'athu ilaihi, wanda zan aika mai, allazi lahu, kuɗin da an nashi, kuɗin nan nashi, na yi ƙoƙari in samu abin hawa wanda ke zuwa garin su, ko da ni ban samu zuwa ba, in ba da saƙo a kai mishi. Falam a ƙadir, ban samu ikon samu abin hawa ba. Wa inni astawdu atakaha, ya Allah, ga kuɗin nan na baka ajiya, wadi'a ba ajiya ba. Wa inni astawdi'tukaha, ya Allah, na baka ajiyar su, ga sunan, ya Allah, kai ne wakili, kai ne shaida, to Allah, ga sunan na baka ajiya, ka kai mishi. Farama biha, sai ya jefa iccin nan fil bahar, cikin teku. Sai dai yana faɗin wannan, sai ya jefa cikin teku. Hatta walajat fiye, sai da iccin ya shiga cikin teku, ya jefa cikin teku, sai da ya tabbatar da iccin ya shiga cikin teku. Thumma sarrafa, sannan ya juyo. Wa huwa fi zalika, shi kuma cikin haka, yaltamisu markaban, yana neman abin hawa, ya kharuja ila baladi, wanda zai fita zuwa garin su. Sai ya koma neman mota da za ta mai sai garin su. Shikenan, yanzu wayan ba kuɗin? Allah. Dama Allah shine shaida, shine wakili. To Allah, ni ma na san ya ka wakili, ga kuɗi na baka aje, Allah ka kai ma mai su abin. Imani ya kai imani. Ko ku da an musulmi kuna da irin wannan imani? Amma gashi an samu ga dan Bani Isra'ila. Fa kharaja rajulu, shi ko mutumin can, shi wanda ya ba da bashi, ganin yau ne ranar da ajali ya cika, da yaga an ɗauki lokaci bai ji ɗuriyar bawan Allah na ya zo kawo mai kuɗi ne ko ya aiko mai saƙo ba, sai ya fito. Allazi kana aslafahu, wanda ya bashi bashi, shi alhajin da ya ba da bashi, da ya ji shiru ko, sai ya fito, sai ya zo bakin teku. Kila ko mutumin bai samu zuwa ba, ya ba da saƙo. Shi ma ko da ya zo bakin teku, duk dai maganar guda ce, yau jirage ba su aiki saboda irin cikowar da teku ya yi. La'alla markaban, ko cewa wani abin hawa, ƙarja abin malihi, ya zo da saƙon dukiyarsa. Kila bawan Allah can ya ga masu zuwa garinsu, ya ba da saƙo a kawo mishi. Fa'iza yana fitowa, shi ma babu wani jirgi, ba ɗuriyar wani mutum. Fa'iza alkhashaba, sai ga iccin can, allati fi halmal, wanda dukiya take cikinta. Kawai sai ya tsinki icce, ga ya can cikin teku, ga ya can yana tafiya, yana tafiya cikin teku. Sai ya ce, bari in ɗauko iccen can ko abin wuta in kai ma mata na su yi.
Kaji ikon Allah ko? Fa akhadha, sai ya ɗauko itacen can li ahlihi, domin iyalinsa, haɗaban, matsayin abin wuta. Ina fatar kun fahimta. Yana tunanin kuɗi cikin icce? A shi dai ya ga icce cikin teku. Bare in ɗauko iccen can tun da teku ya ɗauko shi in kai ma mata nasu a yi faskare, a yi abin wuta da su. A dafa abinci. Fallan ma na sharaha, da ya zo gida ya ɗauko, bai san kuɗi na yana nan cike da takarda wasiƙa ba. Kaga Allah ko? Fallan ma na sharaha, da ya zo ya faskare itacen, ai ya faskare itacen, ai qata'aha bil minshar. Me minshar? Zartu, abin da ake saran icce da shi. Zartu. Ai fallan ma na sharaha, lokacin da ya sa zartu ya sare iccen, ma'ana da ya faskare iccen, wajadal mala, sai ya samu dukiyar wasahifa da takardar da an ka rubuto mishi. Yana faskare icce sai ga leda ta faɗo da takarda. Yana buɗewa sai ga takarda, ga kuɗi. Yana karanta takardar, ashe wancan bawan Allah da ya baba shi ya rubuto mai takarda. Ga kuɗi nan, na zo bakin teku, yau teku ya yi cikuwa, don haka babu jirgi. Na nemi in zo ban samu jirgi ba, na nemi wanda zai zuwa garin ku yau gaba ɗaya babu jirgi. Don haka kamar yadda kasa Allah wakili, kamar yadda nisa Allah wakili, nisa Allah shaida, to ga takarda nan na rubuto, na ba Allah ajiyar waɗannan kuɗin ya sadashe su gare ka. Allah ya sadashe su ga mai su ko bai sadar ba? Ya sadar. Thumma qadima alladhi, shikenan yana karanta ya san kuɗin sa ne. Bukata ta biya. To yanzu kuɗi sun iso ga mai su ko? Kaga bai saba alƙawari ba, ajalin da an ka samai bai saba ba, ko kwana guda bai ƙara ba. Ina fatar kun fahimta. Sannan Allah da ya sa tsakiya kuma Allah ya nuna mai shine Allah. Ya kawo kuɗin, ya kawo mai su. To amma yanzu shi yana can tunda bai san gaibi ba. Yana da yaƙinin kuɗi sun iso ga mai su. To yanzu inda ba su iso ba, an yi rashin sa'a wani ya ɗauki iccin. Yanzu in ya zo yana ce ma mai kuɗin, ai na aiko ma kuɗi cikin teku. Kaga ba dalili ba ne. Don haka hankalinsa bai kwanta ba. Da gulbi ya gama cikowa sai ya sake samun wasu dinari 1000 kuma again. Sai ya ɗauko ya shigo jirgi don ya zo ya kawo ma Alhaji kuɗinsa. Ya ɗauka waɗancan sun halaka, bai san kuɗin Allah ya kawo ga mai su ba. Shi ne ya ce, thumma qadima allazi kana aslafahu, sannan wanda an ka barance sai wata rana bayan teku ya natsa, yanzu akwai jirgi. Kaga ya nuna kenan sana'a Allah ya sa mata albarka. Yayi nashi. To sai ya koma ɗauko dinari 1000 wa'ata thumma qadima allazi kana aslafahu, wannan da ya barance sai ya zo, shi wanga da an ka barance sai ya zo wa atabil alfi dinari, ya zo da dinari 1000 kuma again. Kaga bai ɗauka Allah ya sadar da waɗancan kuɗi ga shi mutum, don haka bari ya ɗauki kuɗinsa ya ya kai mishi. Faƙala, ya shigo jirgi ya zo har garin su shi alhajin nan da ya bashi rance. Sai ya ce mishi, wallahi ma ziltu jahidan, wallahi ban gushe ba ina mai ƙoƙari fi ɗalibi markabin ga neman abin hawa, la'ati ka bi malika, don in zo ma da dukiyarka. Fa ma wajadtu markaban, ban samu abin hawa ba, qabla alladhi ji'tu fihi, gabanin wannan lokaci da na zo ciki. Duk kwanakin nan kullun sai na zo bakin teku in gani ko ana samu abin, wallahi ban samu ba sai yau. Don haka don Allah ka yi hankuri saba ma ajalin da ni. Ƙala, sai in kai ne sai ka ci to kawo. Kaga ka ci dobul. Eh? To tsaya ka ja don ka san cikin 'yan bani Isra'ila akwai na Allah. Sai ya ce, sai shi wannan da ya ji jawabin wannan, yanzu ba kuɗi ne ya kawo mai ba, kuma ya gitta mai uzuri abin da ya sa ni ƙara bisa ga ajalin da ka ƙara, wallahi abin hawa abban samu ba saboda cikowar da teku ya yi. Amma dai yanzu ga kuɗinka na kawo. Kaga bai ma yi magana waɗancan da ya sa cikin icce ba. Don ya san ba dalili ba ne ka ce wai ka sa kuɗi cikin icce ka jefa cikin teku. Don haka kaga bai ma ɗauko mai labarin su ba. Sai ya ce don haka don Allah a yi hankuri ƙara ajalin da ni ga dalili ba da gangan ba, ga kuɗinka. Ƙala, sai shi wannan alhajin da ya ba da rance sai ya ce, hal kunta ba'athta ilayya bi shay'in, baka aiko min wani abu ba ashe, baka aiko wani abu zuwa gare ni ba. Ƙala, sai shi wanda ya ci bashin ya ce, ukhbiruka, ina baka labari anni lam ajid markaban, cewa ban samu abin hawa ba, qabla alladhi ji'tu bi, gabanin wannan lokaci da na zo ji'tu fi, da na zo cikin sa, na faɗa ma ai in ba yau ba ba wani abin hawa.
Kaga bai ma mai magana ya aiko ba. Ƙala, sai shi alhajin ya fito mai ƙwalan ƙwalan, sai ya ce fa inna Allaha, to lalle Allah, qad adda anka, ya bayar da gare ka, allazi ba'athahu fil khashaba, saƙon da ka aiko cikin itaciya. Saƙon da ka aiko cikin itaciya Allah ya kawo. Ba Allah ka ba ajiya ba, to ya kawo. Kaji yadda an kai, kaji yadda an kai, da na gaba ka taho ba kun babu sako, sai ni tafi can tashar jirgin ruwa. Ni zo ran nan babu, mu ma nan duk tekun yayi cikowa, babu wani jirgi da ka yawo. Ina nan sai na ga itaciya, gungumen icce cikin ruwa, sai in ce bari in ɗauko iccen can in kai ma mutanen gida su yi abinci. Ina zuwa gida ina faskarewa sai ga kuɗi da takardar da ka rubuto, don haka kuɗi sun iso tun lokacin. Fansarafa bil alfi dinari, annabi ya ce sai wannan mutumin ya dawo da dinarinsa dubu rashidan yana shiryayye. Kun ji wannan? Sai ya ce rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin mu'allaqan, hadisi mu'allaq majzuma, amma ya zo da shi yanke. Mu'allaqatun Bukhari sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda ya zo da su yanke, akwai waɗanda ya zo da su da siga ta tamridi. To waɗanda ya zo da su yanke, waɗannan ingantattu ne. Waɗanda ya zo da siga ta tamridi, gaba ya ce ruwaya ko ƙila wa ma ila zalika, to su ne ba su tabbata ba. To ya zo da shi yanke, kaga kenan ya nuna hadisin sahihi ne. Wan Nasa'i da Imamun Nasa'i wa ghairuhu da waninsa sun zo da shi musnadan, hadisi mai isnadi. Kaga babu abin ga ba zo da shi mu'allaq kamar yadda Bukhari ya zo da shi. Shi ma Imamul Bukhari ga sharhin da ta'liqin da Imam Nasiruddin Al-Albani yayi, ya ce Buhari ya zo da wannan hadisin wurare bakwai cikin sahihinsa. Wasu wurare ya zo da shi da isnadi ba tare da ta'liqi ba. Don haka wannan hadisi hadisi ne sahihi. Muna tare? Sai fassarar kalma qauluhu, fadar annabi da ya ce zajjaja, bayan ya kwarkware itacen ya sa takardar da kuɗin ciki, zajjaja makanahu, sai ya rufe wurin. Me ma'anar zajjaja? Bi zayin wa jimaini, da zayun da jimun guda biyu, zajjaja ai dala na qaral khashaba, sai ya rufe ya shafe kusuwar ta itaciyar, kusuwar da yayi yasa kuɗin ciki sai ya shafe ta, bima yamna usuquda shay'in minhu, da abin da ke hana faɗuwa wani abu ciki, kamar yasa salatif ko yasa wani abu ya rufe wurin ta yadda kuɗin ba su haɗuwa, shine zajjaja. Muna tare? To kun ji wannan hadisin ko? Ma'anar hadisin a taƙaice, wasu mutane ne biyu na Bani Isra'ila annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari. ‘Yan Bani Isra'ila ne, basu musulun, suna cikin Bani Isra'ila. Annabi yana ba da labarinsu don me? Don ya nuna mana irin amanar da an gare su. Ashe amana ba mu ɗaya musulmi ba, har cikin Bani Isra'ila akwai masu amana, akwai masu tsoron Allah, akwai masu gaskiya. Na farko kalli abin da annabi ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakara rajulan min Bani Isra'ila sa'ala ba'da Bani Isra'ila an yuslifahu alfa dinar. Annabi ke ba da labari. Hadisi yana cikin Bukhari da Nasa'i da sauran littafai. Hadisi ne sahihi. Annabi ya ce wani mutum ɗan Bani Isra'ila ya musulunta, sannan ya roƙi wani ɗan uwansa ɗan Bani Isra'ila ya ara mishi dinari 1000. Kaga cikinsu ba wanda an musulunci, duk ɗan Bani Isra'ila ne. Amma wannan ta faru gare su. Kun ji wannan? Da ya zo wurin neman dinari 1000, jari yake so don ya yi sana'a. Sai ya ce to wa shaida, kawo shaida. Sai ya ce Allah ya isa shaida. Ya ce na yarda da Allah matsayin shaida. Shi wanda zai ba da kuɗin. To kawo wanda zai tsaya maka. Ya ce Allah shi ne wakili. Shi ya ce na yarda da Allah matsayin wakili. Ya ɗauki kuɗin nan ya ba su. Me yasa ya ba da kuɗinsa? Saboda yarda da Allah. Yana nuna mi kenan? Imani. Ashe mutane ne masu imani. Ina fatar kun fahimta. Da wa yayi imani ya ba da kuɗi na dinari 1000? Na faɗa muku dinari 1000 da za a yi quantifying ɗinsu da kuɗin Najeriya, kuɗi ne masu yawa, miliyoyi ne. Da wa yayi imani ya ɗauki miliyoyin nan ya basuwa? Da Allah. Don haka yana da imani ko bai da imani? Abinda wannan hadisin yake son ya karantar da mu kenan. Imani da kuma amana ta wasu mutane da cikin Bani Isra'ila. Ina fatar kun fahimta.
To shine da an kai wannan mu'amala sai an kasa ajali. Bawan Allah nan ya tafi ya ta kasuwanci da su, kuma Allah ya samu abin albarka. To da ajalin ya cika sai ya ɗauki kuɗin ya mayar. Dama akwai teku tsakanin garinsu da garin wanda ya ranta kuɗin. Ko da ya zo ran nan teku ya yi cikowa, don haka jirage ba su yawo. Ka san in teku ya yi cikowa jirage kowa kama kansa yake yi ko? Madalla. To babu jirgi. Yana iya ƙetar teku kuma da ƙafa? Ba ya, don haka an samu uzuri ko ba a samu uzuri ba? Amma sai ya yi baƙin cikin ya saba ma ajalin nan. Yanzu yana da uzuri na ya saba ma uzuri ko ba ajalin da an kasa ko ba ya da? Amma saboda imani yana baƙin cikin ajalin nan da bawan Allah ne ya samu sai ya saba. Don haka sai ya yi mi? Sai ya samu gungumen icce, ya kwarkware icce, ya ɗauki dinarin nan 1000 yasa, ya rubuta takarda, na so in zo da kaina in kawo ma yau ajali ya cika, amma ga matsalar ta gitta yau babu abin hawa. To ga sunan Allah da nissa shaida, nissa shi wakili, kuma na wakilta Allah ya kai ma kuɗin nan. Sai ya rufe iccen nan sai ya jiho icce cikin teku. Ya nuna mi? Ya nuna irin tawakkali ne da Ubangiji. Ya dogara ga Allah. Shi ma wancan ya nuna tawakkali ga Ubangiji, ya dogara ga Allah matsayin shaida. Yanzu in abu ya zan rikici, in wanga ya kibiya, in ya zo kotu yana cewa Allah a shaida. Allah ba ya shaida kotu. Amma kuma dai da an ka gitta mai Allah saboda imaninsa da Allah ya ce ya yarda, ya ɗauki kuɗi masu yayin basuwa. Kaga wannan yana son ya nuna mana me? Irin imani da tawakkali na waɗannan mutanen. Kuma ‘yan bani Isra'ila ne ba musulmi ba ne, haka hadisin ya ce. Muna tare? To madalla, Allah kuma don ya nuna shi ko shi ne Allah mai cikakken iko, ko? Sai Allah ya ƙaddari bawan Allah can ya fito, ran nan saboda cikowa ba kowa bakin teku. Ya fito ya gani ko bawan Allah can ya ba da saƙon kuɗinsa a kawo mai, yana fitowa sai ga iccen can da an ka sawo kuɗi. Sai ya ce bari in ɗauki iccen can in kai ma mutanen gida su yi abinci. Sai ya ɗauko icce, bai san kuɗinsa na nan cike ba. Yana zuwa gida ya sa abin faskarewa ya faskare icce, sai ga kuɗi da takarda. Ya ɗauki takarda ya karanta, ashe wancan da ya ba bashi shi ya rubuto. Na zo bakin teku yau teku ya yi cikuwa, don haka babu jirgi. Don haka na wakilta Allah, na ba Allah ajiye kuɗin nan ya kai ma, a kuma ga su Allah ya kawo. Yanzu duniya akwai wanda ya san da cewa bawan Allah nan ya haɗu da kuɗin nan? In yau ne me zai faruwa? Sai haƙumi daɗin ka kai ɗai. Shi dai bai isa ya buɗe baki ya ce na jefa kuɗi cikin teku ba a kawo ma, bai isa ya ce haka don ya san ba dalili ba ne ga shari'a. Ina fatar kun fahimta. To yanzu kaga inda mutanenmu ne yanzu da an ka kallafa da son kuɗi da rashin gaskiya, sai kamar ido yana kawo ma waɗancan sai ya koma ɗauko wasu don bai yi tunanin kuɗin nan sun iso gaban Allah nan ba. Don haka da gulbi yan natsu cikuwata yanzu ana samun jirgi, sai ya koma ɗauko wasu dinari 1000, sai ya shigo jirgi ya zo da kansa ya kawo bawan Allah ga kuɗin da na ranta. Don Allah ka yi hankuri, abin da ya sani saba ma ajali ga dalili, babu jirgi, sai yau ɗin ganin duk kwanukan nan kullum sai na zo tasha babu jirgi, sai yau nisa. Don haka don Allah ka yi hankuri ba da gangan saba. In kai ne sai ka ce to madalla, sai ka amshi kuɗinka, kaga yanzu ka amshi dobul. To amma don ya nuna mai imani ne mai amana, sai ce baka aiko mini saƙo ba. Ta saƙon me kuma? Na gaya maka sai yau ni samu jirgi, duk kwanakin nan babu jirgi. Ai na so in zo da kaina, babu jirgi, ban iya zuwa kun ba wanda zan ba saƙo. Sai ya ce to Allahn da ka ba kuɗi su ya kawo min, ya kawo mini kuɗin da kasa cikin icce. Ya nuna shi ma wannan mai mene? Mai imani ne, mai gaskiya, mai amana. In kai ne sai haƙumi daɗinka, ‘yan kasuwar Sakkwato ne sai su kuma su amsa. Wannan amana da za ka yi ta zan sababi ya karewar dukiyarka gaba ɗaya. Ina fatar kun fahimta. To wannan shine abin da hadisin ke karantar da mu. Don haka ya nuna me? Ya nuna waɗannan mutane ne masu tsoron Allah, masu tawakkali ga Allah ko masu amana. Sai ya ce a'a, ai iccen nan da kuɗin nan da ka sa cikin icce, ai ka ji yadda an kai, ka ji yadda an kai, don haka sun kawo gare ni, koma da kuɗinka. Ya ce alhamdulillah, na gode. Sai ya dawo ta. Kun ji wannan? Ashe ya nuna cikin Ahlul kitabi akwai na ƙware ko babu? Wannan hadisin kuma ku sake diba shi ku gani, dukkan su ƴan bani Isra'ila, ba musulmi cikin su, duk ƴan bani Isra'ila manzo Allah ya ce.
Sannan ku komo ƙasan hadisi, ya ce rawahul Bukhari wan Nasa'i wa gairuhu. Ko? Hadisin mu kuma hadisi ne sahihi. To kwanaki an yi wata rigima. Akwai wani da yayi rantsuwa da billahi allazi la ilaha gairuhu ba mutumin ƙwarai cikin Bani Isra'ila. Don haka yanzu sai mu ce je hidda kafara. Wani malami ya zo garin su yayi wa'azi. Sai ya kawo kissa, a kai ba kissa ya kawo ba. Yanzu yana magana, wata magana wani malami yayi, ita ce ya ɗauko yana raddi. Malami ya ce ai daga cikin Bani Isra'ila akwai mutanen kirki. Ita ce ya ce billahi allazi la ilaha illa ba mutum guda na ƙwarai cikin Bani Isra'ila in ba waɗannan musulunta ba. Duk waɗanda Allah na yi isharar cewa na ƙwarai ne, to waɗannan musulunta ake nufi. To yanzu ga hadisi sahihi. In dai ba ɗan ƙalaƙato ba ne, in ya yarda da hadisi. Manzon Allah abin da ya ce muna rajulan min bani Isra'ila sa'ala ba'ala bani Isra'ila an yuslifa, kaga ta faru ga 'yan bani Isra'ila. Sannan wannan kissa annabi ya kawo ta ne domin ya nuna mana imanin su da tawakkalin su ga Allah da kuma amanarsu. Waɗannan 'yan bani Isra'il da annabi ya balaba cikin wannan hadisin, mutanen kirki ne ko mutanen banza? Mutanen kirki ne. Don haka billahi allazi la ilaha ghairuhu da ya ce zai yadda kafara, akwai na ƙwarai cikin bani Isra'ila. Na ɗaya kenan. Abu na biyu da hadisin ke karantarsuwa, ashe babu laifi ba da labari game da bani Isra'ila. Ayoyin Qur'ani nawa Allah ya ba mu labari game da bani Isra'ila? Hadisai ingantattu nawa annabi ya ba da labari game da bani Isra'ila? Inna rajulan min bani Isra'ila fa'ala kaza. Anna rajulan min bani Isra'ila, anna rijalan min bani Isra'ila qalu kaza. Haka dai. Babu laifi a ba da labari ga abin da ya tabbata ga bani Isra'ila. Ina mun ka samu tabbaci ne? Ko ya zan ya zo cikin Qur'ani ko ya zo ga wani hadisi sahihi. Abinda an ka hana shine Isra'iliyat, ɗebowa cikin littafansu abinda bai tabbata ba, haukarsu a ɗebo ka zo mana da cikin musulunci, shi ake kira Isra'ila, shi abba daidai ka kawo mana ba. Amma duk labarin da Allah ya bayar game da su ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar game da su kamar irin wannan hadisin, babu laifi a faɗi. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haddathu an bani Isra'ila wala haraj. Ku ba da labari game da bani Isra'ila ba laifi. Shi babu laifi, hadisin na nuna babu laifi ba da labari game da bani Isra'ila. Na biyu, hadisin na nuna mana halaccin cin bashi. Illa lura ta kama. Yanzu wannan ya zo ya yi rance ne don me? Saboda ya samu jari ya ji ya yi sana'a. To kana zaune babu aikin yi, babu sana'a, babu laifi ka zo in kana da ɗan uwa wanda adda zarafi ya ranta maka, je kai ma ka buɗe naka shago, in Allah ya hore maka mayar mishi, babu laifi. Duk suna cikin lalurorin da ke sa cin bashi. Da an ka ce kakku ci bashi, ba gaba ɗaya an ka hana cin bashi ba, a'a, an ka ce sai da lalura. Ina fatar kun fahimta. Kaga ashe kenan in lalura ta kama, hadisin na nuna mana cin bashi halal ne don annabi yake ba da labari. Kun bai nuna mana sun yi laifi ba. Na uku, hadisin na nuna mana halaccin fatauci cikin teku. A ce yanzu 'yan Najeriya in sun ka taya zuwa China ba sai an shiga jirgin ruwa ba. In sun ka sau kaya da China ba jirgin ruwa aka sawa ba. In sun ka sau kaya da Dubai ko da Makka cikin jirgin ruwa aka, wannan duk babu laifi. Duk da yake fatauci cikin jirgin ruwa yana da haɗari, amma kun babu laifi, yana cikin abin da wannan hadisin ke karantar da mu. Don me? Saboda faɗar annabi cikin hadisi ya ce fakharja fil bahari faqada hajatahu, ya fita ya kama zirga zirga, ya kama fatauci cikin teku. Ma'ana sai ya shiga teku ya tai kila ya kai kayan, ko sai ya shiga teku ya je ya sau kayan, kaga fataucin da cikin teku ake yi. Babu laifi fatauci cikin teku. Sannan abu na huɗu da hadisin ke kar babu laifi zirga zirga hawan teku, ashe babu laifi in dai ga abin hawa, sai a dogara ga Allah. Ai da jirgin ruwa da jirgin sama da jirgin ƙasa da mota, duk waɗannan sai dai wa da Allah ya yi. Tunda ita ma mota ai taya na iya sancewa, ko kuna tsakanin gudu taya ta sance, ko gane can gaba gare ku, ko stari ya kwance, ko bacci ya ɗauki direba, ta yi mulmula huɗu da ku, ta yi birkiɗa, ta yi tumbling. Kaga don haka iyaka dai babu laifi a hawan teku. Sannan abu na biyar da hadisin ke karantarsuwa, ashe bashi ana sa mai ajali.
Mustahabbi ne in an karɓi, ka a karɓi bashi ɗaya haka nan rufe, a sa ajali, yaushe zaka dawo da kuɗin mutane, sai a sa ajali. Shi yasa Allah ya ce idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Bayan ajali kuma sai a sa shaidu, wastashidu shahidaini min rijalikum, ku sanya shaida mutum biyu daga cikin maza, fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna, daga wayanda kun kai shaidu kuma ga kowace mu'amala shaida sai wanda an ka yadda da shi, ba kowane kare da doki aka jawa ya zo ya ba da shaida ba. Ina fatar kun fahimta. Sannan kuma yana da kyau, kuma hadisin ya karantar da mu, ashe in za a mu'amala ta bashi a sa lamuni. Kamar in mutum mai kila ba a amince mai sosai ba, to ya kawo wanda zai tsaya mai a bashi bashi, wanda in ba a gane shi ba shi za a tasan ma. Kai ko da ka tsaya mai ka san kai ne garanto, don haka in ba a gane shi ba kai a shi. Shi an ma'anar garanto ai ko? Kaga lamuni. To duk waɗannan da sa ajali, da sa shaida, da sa lamuni, waɗannan duka ba wajibai ba ne alal istihbab, duk mustahabbai ne. Amma dai shari'a ta abin ga. Sannan hadisin yana nuna mana falalar dogara ga Allah. Kowannensu ya dogara ga Allah. Kadiba dinari 1000, nice muku dukiya ce mai yawa. Yace a sa shaida, an kace Allah, ya ce ya yarda da Allah. Kawo lamuni wanda zai tsaya ma, ya ce Allah, ya ce ya yarda, ya ɗauki dinari 1000 ya bayar. Ya dogara ga Allah ko bai dogara ga Allah ba? Shi ma wancan saboda tawakkali ga Allah ya kwarkware icce, ya sa icce ya jifa cikin teku. Akwai dogara da Allah da ta wuce wannan? Kaga ya dogara ga Allah. Sannan abu na gaba da hadisi ke karantarwa, irin amanar da an ga wasu mutane da cikin Bani Isra'ila. Ba dukkan su an miyagu ba, akwai sai dai na ƙwaran sun karanta, sai sun kawai gari kamar babu su, amma dai akwai su. Qur'ani ya ce mana akwai na ƙware cikin su, ga hadisi nan ko wannan ɗaya ya nuna mana akwai na ƙware, don waɗannan wannan ya faru gare su ne suna ƴan Bani Isra'ila ba su musulunta ba. Ina fatar kun fahimta. Ta gani wannan na nuna mana imanin su. Ashe kenan akwai na ƙware cikin ƴan Bani Isra'ila. Shine abu na gaba. Sannan abu na gaba kuma fa'ida ta gaba da hadisin ke karantar da mu, duk abin da an ka samu cikin teku, in dai ba an tabbatar da dukiyar wani bace, to duk abin da an ka samu cikin teku halal ne ka ɗauko abinka. Kaga yawan da ya ga icce ya tsaya cewa dukiyar wani ce, ɗaukowa ɗaya ya kawo gida a faskare don a yi abinci. Ashe duk abin da an ka samu cikin teku. Amma sai ka ga akwati ko wani abu kana buɗewa sai ka ga dukiya, kuma an tabbatar da akwatin nan ta wane ce, ko sutura, ko duk dai wani abu an tabbatar da na wane ne, kila ruwa da ɗauko shi, to wannan bai zan naka ba, dole a mayar ma mai shi abi ne. Amma duk abin da babu tabbacin na wane ne, to duk abin da an ka samu cikin teku halal ne. Ina fatar kun fahimta da sauran abubuwan da wannan hadisin yake karantarsuwa. Yana karantar da fa'idoji masu yawa. To yawan tambayar da zan yi muku shine, kun dai ji abin da waɗannan mutane biyu sun kai ko? To cikin su wahi amana? Wanda ya ba da dukiyar. Kadiba fa wancan da ya ɗauko icce ya jefa kuma ya koma ɗauko su kuɗi ya kawo. Duk suna da, to ni na yarda da duk suna da. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ce masa habbai bayan an kare, ya ce cikin su wafi amana. Kowannen su yana da amana. Kowannen su yayi ƙoƙari. Ashe wannan ya nuna mana tabbas cikin 'yan Bani Isra'ila akwai na ƙwarai. To Allah ya shiryar da mu ya ƙara tsira da aminci ga Annabi. Sai hadisi na gaba ya ce warwaya, ya buɗe shi da siga ta tamridi. Yace warwaya an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man tazawwaja imra'atan ala sadaqin wa huwa yanwi alla yu'addiyahu ilaiha fa huwa zanin. Wa man dana daynan wa huwa yanwi alla yu'addiyahu ila sahibihi ahasibuhu qala fa huwa sariqun. Rawahu al-Bazzar wa ghayruhu. Hadisi na gaba shi ma ‘yan ruwaito shi daga Abu Huraira, sai ya buɗe shi da siga ta tamri don ya ma ishara yana da illa, eh yana da illa amma an gyara. Wannan hadisin yana da ya samu wani hadisi da ke mai shaida. Don haka yanzu ya tashi da da'ifi ya zan sahihun li ghairi. Yace an ruwaito wannan hadisin daga Abu Huraira, yadda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi Ya ce man tazawwaja imra'atan, duk wanda ya aure wata mata ala sadaqin, akan sadaki. Wani irin sadaki? Sadaki bashi. Ba na faɗa muku ya halatta a yi aure sadaki bashi ba, kuma a tare ku ci gaba da zaman ku har ran da Allah ya hore maka biya ta. To duk wanda ya aure wata mata akan sadaki baya da bashi, wa huwa yanwi, amma shi yana da niyyar Allah yu'addiyahu ilaiha, ba zai bata sadakin ba. Shi yana da niyyar ya yaudare ta ne kawai, bai da niyyar biyan ta sadakin. Fa huwa zani, annabi ya ce to wannan mazinaci ne. Saduwar da ya da ita bai halatta ba, zai tashi matsayin mazinaci wurin Allah. Wannan sadakin ya zama kenan, ya zama bashi. Waman dana daina, haka duk wanda ya ci bashi, wa huwa yanwi, yana da niyyar Allah ya addiyahu, ba zai bayar da bashin ila sahibi ga mai shi ba. Ka ci, amma can cikin kokon zuciyarka kana nuhin ka ci banza, ka ci bilis, ba za ka biya ba. A hasibuhu qala, shi marwaicin ya ce ina zaton annabi ya ce fa huwa sariqun, barawo ne. Wanda ya ci bashi da kudurin ba zai biya ba, ya zan barawo. Wanda ya aure mace an kai masa sadaki bashi da kudurin ba zai biya ta sadakin ta ba, shi kuma mazinaci ne. Rawahul Bazzar wa gairu, Imam al-Bazzar da wannan sun karwaito shi. Wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi, kaga ya tabbata kenan ko? Don haka sanda duk ka ci bashi ka ci da kudurin zaka biya. In Allah ya hore ma ka biya, wallahi alhamdu. In ma bai hore ma ba, to Allah shi zai biya ma gobe kiyama, ba sai an ɗebi ladarka ba. Allah cikin falalarsa zai ɗebi ya biya ma. Allah ka raba mu da bashi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Maimun al-Kurdi an abihi radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqulu ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan ala ma qalla min al-mahari aw kathura laysa fi nafsihi an yu'addi ilaiha haqqaha, laysa fi nafsihi an yu'addi ilaiha haqqaha khada'aha famata wa lam yu'addi ilaiha haqqaha laqiya Allah yawm al-qiyamati wa huwa zanin. Wa ayyuma rajulin istadana daynan la yuridu an yu'addi ila sahibihi haqqahu khada'ahu hatta akhadha malahu famata wa lam yu'addi ilayhi daynahu laqiya Allah wa huwa sariq. Rawahu ad-Dabrani fi as-Sagir wal Awsat wa ruwatuhu thiqatun wa taqaddama hadithu Suhaibin bi nahwi. Hadisi na gaba an karbo daga Maimun al-Kurdi, shi kuma ya karbo daga mahaifinsa. Mahaifinsa shine sahabi radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Qala ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kule ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa ayyuma rajulin, duk wani mutum tazawwaja imra'atan, ya aure wata mata, alama qalla min al-mahari, akan abin da ya karanta na sadaki, au kathura ko ya yawaita. Duk mutumin da ya aure wata mata akan sadaki dan kaɗan ne ko mai yawa, sadakin bashi, laysa fi nafsi, an yi sadakin bashi, sadakin mai yawa ne ko ɗan kaɗan, shine ma'ana alama qalla min al-mahari aw kafara. Laysa fi nafsihi, amma cikin zuciya ta babu an yi addi ilaiha haqqaha, cewa zai bayar da haƙƙinta zuwa gare ta. Shi bai da ƙudurin, bai da niyyar biyan ta haƙƙinta. Ina fatar kun fahimta. Khada'aha, ya yaudare ta ne. Famata, ya mutu, walam yu'addi ilaiha haqqa, bai bayar da haƙƙinta, bai biya ta sadakin nan nata da ta bi shi bashi ba. Annabi ya ce laqi Allah, zai haɗu da Allah yawmal qiyamati, ranar kiyama, huwa zani, yana mazinaci. Wa ayyuma rajulin, haka duk mutumin da istadana daina ya ci bashi, la yuridu an yu'addi ila sahibi haqqahu, baya da niyyar ya ba mai bashin haƙƙinsa, ya ci bashi ba da nufin biya ba. Khada'ahu, ya yaudari wanda ya bashi bashin ne, hatta akhadha malahu, ya yaudare shi ne har ya karɓi dukiyarsa. Famata, ya mutu, wallam yu'addi ilaihi dainahu, bai bashi bashin sa da yake biyarsa ba, laqi Allah, shi kuma zai haɗu da Allah, huwa sariqun, yana barawo, zai tayi matsayin barawo wurin Allah. Rawahu Tabarani fi Sagir, Imam Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jamus Sagir wal Awsat da Mu'jamul Awsat. Warwatu marwaita hadisin thiqatun, amintattu ne, haka yake. Wa taqaddama hadith Suhaib bin hadisin Suhaib wanda mun yoshi wancan sati ya gabata da kwatancin wannan. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba cewa an Abdurrahman ibn Abi Bakar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala Yad'u Allah bi sahibid dayn yawm al-qiyamah hatta yuqafa bayna yadayhi fayuqalu ya ibna adam fima akhadta hadha ad-dayn wa fima dayya'ta huquqan nasi fayaqulu ya rabbi innaka ta'lamu anni akhastahu falam akul wa lam ashrab wa lam albis wa lam udayyi walakin ata alayya imma haraqun wa imma saraqun wa imma dai'atun fayaqulu Allah sadaqa abdi wa ana ahaqqu man qada anka fayad'u Allah bi shay'in fayad'uhu fi kaffati mizanihi fatarji'u hasanatu ala sayyi'atihi fayadkhulul jannata bi fadli rahmati. Rawahu Ahmad wal Bazzar wa Tabarani wa Abu Nu'aym wa ahadu asanidihim hasanun. Yace hadisi na gaba an karbo shi daga Abdurrahman dan Abubakar, shaqiqin na Aisha kenan, yadda Allah tabbata gare su. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce yad'ullaha, Allah zai yi kira bi sahibid daini da ma'abuci bashi. Allah zai kira wanda ya ci bashi duniya yawmal qiyamati, ranar kiyama, wanda ya ci bashi kuma har ya mutu bai biya ba, Allah zai kira shi ranar kiyama hatta yuqahu bayna yadayhi, har sai an tsayar da shi wanda ya ci bashi gaban Ubangiji. Fa yuqalu, sai a ce mishi yabna adam, ya kai dan adam, fima akhasta hadha ad-dayn, game da me ka amshi wannan bashin, me dalilin da yasa ka amshi bashin? Wa fi madayyata, kuma saboda me ka tozarta hukukan nasu, haƙuƙukan mutane, ya an kai ka bari haka mutu baka biya ba? Wa'annan tambayoyin duka sai an yi mai su. Fa yaqulu, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, innaka ta'lamu, lalle ka sani, anni akhastuhu, cewa na karɓi bashin, falam akul, ban ci ba, walam ashrab, ban sha ba, walam albis, ban yi sutura ba, walam udayi, kun ban tozartar da bashin ba ya Allah. Na karɓa amma sai kaddara ta gitta. Walakin sai dai a ta'alayya, abin da ya zo mini, in ma harƙun ko dai gobara, na karɓi bashin an kai gobara, shagon nawa da nisa dukiyar duk ta ƙone, ko gidana da na aji kuɗin duk an kai gobara ya ƙone, wa in ma sarakun, ko kuma sata, ɓarawo ya laɓaɓo ya zo ya, ko na ɗauki kuɗin za muna Legas mu yo sayayya, ‘yan fashi da makami sun fitar sun ka amshi kuɗin. Wa in ma wadi'a, ko kuma na samu faɗuwar kasuwa. Wadi'a shi kamar misali ka ɗauki miliyan 1 ka tafi ka sau kaya, in ka zo sai ka sai shi su 700,000. Kaga ba maganar riba ba, uwa ma bata dawo ba, shine wadi'a, faɗuwar kasuwa kenan ko? Fa yaqulu Allah, kaga ashe kenan mi addalilin da yasa bai har ya mutu bai biya ba, matsala ya samu, kaddara ta gitta ga bashin da ya amsa. Ko dai an yi gobara dukiyar ta ƙone, ko ɓarawo ya zo ya ɗauke, ko kasuwar ta zo ba da wanda ya kamata ba. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce sadaqa abdi, bawa na yayi gaskiya, tabbas haka yake. Ana a haƙƙo man qada an ka, to ni ne mafi cancantar wanda zai biya maka. Kaga ashe tunda ba gaban za ka karɓi bashin ba, sannan kuma ba tozarta ba, kuma da gangan ka kibiya haka mutu ba, kaddara ta gitta, to Allah shi zai biya. Ana a haƙƙo man qada an ka, ni ne mafi cancantar wanda zai biya ma. Fayad'ullahu bi shay'in, sai Allah ya ce a kawo wani abu, sai a ɗebo lada cikin taskar Ubangiji. Fayad'uhu, sai Allah ya sanya ta fi kafati mizanihi, gefen sikeli ne na awon lada, sai a zuba mai lada. Fatar jau hasanatu, lada ta sai ta rinjaye ala sayyi'ati, akan zunubansa, wanda an ka auna lada ta rinjaye zunubi, sai ina? Sai aljanna. Fa yudkhalu aljannata, sai a shigar da shi aljanna bi fadli rahmati, da falalar, saboda falalar rahama Allah. Ma'ana sai Allah ya biya masu biya ta bashi. Bayan ya biya masu biya ta bashi, ya zo da haƙƙin jama'a, ba ya yi sakaci ba, to kaga yayi zunubi, maimakon zunubi sai a ɗebi lada shi ma a zuba mai ga gefen sikelinsa, sai lada ta rinjaya, sai Allah ce a kai shi aljanna. Yace rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin. Wal Bazzar, da Bazzar, wa Tabarani, da Tabarani, wa Abu Nu'aym, da Abu Nu'aym. Yace wa ahadu asanidihim, ɗaya da cikin isnadodinsa hasanun, mai kyau ne. To nan za mu fara. Imam Al-Albani ya ce tunda ya ce ɗaya da cikin isnad, ya nuna hadisi ya zo da isnadi daban-daban. Al-Albani ya ce isnadi guda gare shi. Da riwayar Ahmad da ta Bazzar da Tabarani da Abu Nu'aym duk isnadi guda ne.
Ɗaya kenan, ba wani nau'i asaniduhum, isnadi guda, sannan cikin isnadin akwai mutum da ifi da majahuli. Haka Imam Al-Albani ya ce, Allah shi mishi rahama. To akan wannan da'ifi da majahuli sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Don haka bai inganta ba. Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi. Sai na gaba ya ce warwaya an Abdullahi bin Umara radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inna ad-dayna yuqtassu min sahibi yawm al-qiyama idza mata illa man tadayyana fi thalath khilalin. Ar-rajulu tad'ufu quwwatuhu fi sabilillahi fayastadinu yataqawwa bihi ala aduwillahi wa aduwihi. Wa rajulun yamutu indahu muslimun la yajidu bima yukaffinuhu wa yuwarihi illa bidainin. Wa rajulun khafa ala nafsihi al-uzba fayankihu khashyatan ala dinihi fa inna Allaha yaqdi an ha'ula'i yawm al-qiyamah. Rawahu Ibn Majah hakaza. Wal Bazzar wa lafdhuhu thalathun man tadayyana fihinna thumma mata wa lam yaqdi fa inna Allaha yaqdi anhu. Rajulun yakunu fi sabilillahi fayakhluqu thawbahu fayakhafu an tabdu'a awratuhu aw kalimatan nahawaha fayamutu ko wa lam yaqdi dainahu. Wa rajulun mata indahu rajulun muslimun falam yajid ma yukaffinuhu bihi wala ma yuwarihi famata wa lam yaqdi dainahu. Wa rajulun khafa ala nafsihi al'anata fata'affafa bi nikahi imra'atin famata wa lam yaqdi fa inna Allaha yaqdi anhu yawm al-qiyamah. Hadisi na gaba ya ce warwaya don yayi ma ishara yana da matsala, kuma haka ne, wannan hadisi hadisi ne da ifi. Eh? Hadisi ne da ifi. Cikin isnadin sa akwai illoli guda biyu. Yace warwaya an ruwaito wannan hadisin an Abdullahi bin Umara, daga Abdullahi dan Umar yadda Allah tabbata gare su. Dan Umar ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna daina, lalle bashi, yuqtasu min sahibihi, za a yi kisasi ga mai shi yawmal qiyamati, ranar qiyama. Ka ci bashi har kan mutu baka biya ba, to shikenan shi wanda ka ci bashin sai yayi hasara. A ranar qiyama za a yi mai kisasi, za a ɗebi ladarka a bashi. In baka da lada sai a ɗebo cikin zunubinsa sai a ƙara ma da naka, sai a yi wuta da kai. Shine lalle bashi yuqtasu min sahibi, za a yi kisasi ga mai shi yawmal qiyamati, ranar qiyama, idza mata, in yan mutu bai biya ba. Illa man tadayyana fi thalath khilalin, sai fa wanda ya ci bashi saboda daluluwa uku, to su ɗaya abba za a ɗebi ladarsu a biya waɗanda suke biya bashi ba, su kan Allah zai biya musu. Muna tare? Na farko, ar-rajulu, mutumin da tad'ufu quwwatuhu, ƙarfin sa yayi rauni, fi sabilillahi, wurin jihadi na daga kalmar Allah. Ya tafi jihadi, ko da ya fita jihadi yana da guzuri. Ana nan ana jihadi, ka san can da an saba ayi watanni in an fita jihadi ba a dawo gida ba. In an ka ƙare da nan ayi gaba, in an ka ƙare da nan ayi gaba. To yana can wurin jihadi, tad'ufu quwwatuhu fi sabilillah, sai ƙarfin sa yayi rauni cikin daga kalmar Allah, ma'ana guzurin sa da ya fita sai ya ƙare, bai samu mai taimaka mishi ba. Fayastadinu, sai ya ci bashi, ya taqawwa bi, wanda zai ƙarfafa da shi, Allah aduwillah, akan makiya Allah, wa aduwi, da makiyansa. Ya ci bashi don ya samu abinci wanda zai guzuri da shi ya ci gaba da jihadi. To shi wannan koda ya mutu bai biya ba, Allah shi zai biya mishi. Tunda kaga game da mine ya ci bashi? Game da jihadi, don ya samu ƙarfin jihadi fi sabilillah. Sai na biyu, wa rajulun ya mutu indahu muslim, da mutumin da wani mutum musulmi ya mutu wurinsa, la yajidu bima yukaffinu, bai samu abin da zai yi mishi likafani ba, wa yuwarihi, bai samu abin da zai turbude shi ba, illa bidainin, sai da bashi. Musulmi dan uwanka ya mutu, ba an riske ka ko da ya mutu baka da ko biyat, baka da kuɗin sayan likafani, baka da kuɗin da zaka turbuɗe shi, da itacen da za a sawa ga kabari da sauran, kila wurin kuma sai an sai, ka san wasu garuruwa daidai da ƙasar da ake kabari, filin da ake saye ake yi, to baka da kuɗi, sai ka te ka ci bashi, ka zo ka yi mai likafani, ka zo ka sayi wurin da sauran duk dai abin da ake buƙata dai ka rufe shi. To kaga wannan ba bashin banza ba ne, ko ka ci ne don lalurar ɗan uwanka da ya mutu. To shi ma in kan mutu baka biya irin wannan ba, Allah zai biya ma. Sai na uku, Wa rajulun khafa ala nafsihi al-uzba, da mutumin da ya ji tsoron gauranci, rashin aure ba shine gauranci ba, ya ji tsoron gauranci ala nafsihi ga kansa, fayankihu, ya ji yayi aure sadaki bashi, ya aure mace amma sadaki bashi, khashiyatan ala dinihi, saboda tsoron addininsa kada ya fada mazina. Gashi da shawa, bai da kuɗin aure, sai ya tafi ya samu wata ɓoye Allah an ka ɗaura musu aure sadaki bashi akan ran da Allah ya hore mai ya biya ta, don ya kare kansa daga zina. To suna nan tare kuma har ya mutu bai biya ta ba. To irin wannan shi ma Allah zai biya mai. Fa inna Allah ya qadi an haula, Allah shi zai biya ma waɗannan yawmal qiyamati, ranar qiyama. Ina fatar kun fahimta. To kaga ba su ɗaya ba, duk wani wanda ya ci bashi ta hanya ta shari'a, ma'ana wanda ba wauta ba, ba izgili ba, ba sakarci yayi ba, a'a, abin da shari'a ta yadda yayi ne ya ci bashi yayi, to in ya mutu bai biya ba, Allah shi zai biya mishi. Sai ya ce rawahu Ibn Majah hakaza, Imam Ibn Majah ya rawaito shi kamar haka. Sai dai cikin isnadin wannan hadisin akwai mutane biyu nan da ifai, akwai Abdurrahman Ibn Ziyad al-Afriqi, Abdurrahman Ibn Ziyad al-Afriqi da ifi ne, sannan akwai Imran ibn Abdin al-Ma'afiri, shi ma da ifi ne. To akan waɗannan mutanen biyu an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Imam Ibn Majah ya rawaito shi, wal Bazzar, da Imam al-Bazzar, wa lafzu, ga yadda Imam al-Bazzar ya kawo lafazin hadisin sanan. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun, mutane uku, man abubuwa uku, man tadayyana fihinna, duk wanda ya ci bashi gare su, thumma mata, sannan ya mutu, walam ya qad, bai biya bashin ba, fa inna Allah ya qadi anu, Allah zai biya mishi. Abubuwa uku duk wanda ya ci bashi game da su ya mutu bai biya ba, Allah shi zai biya mai. Na farko, rajulun, mutumin da ya kuna fi sabilillah, ya kasance cikin dagi, cikin yaƙi na daga kalmar Allah, fa ya khluqu thawbuhu, tufafinsa sun ka tsufa, fa ya khafu, ya ji tsoron an tabdu auratuhu, al'aura sai al'aurarsa ta bayyana, tufafin sun tsufa sun yayyage, ko au kalimatan nahawa, ko ya faɗi wata kalma dai mai kama da wannan, sai ya ci bashi ya sake tufafi, fa ya mutu, ya mutu, wala mai qad dainahu, bai biya bashin sa ba, to wannan Allah shi zai biya mishi. Na biyu, wa rajulun mata indahu rajulun muslimun, da mutumin da wani mutum musulmi ya mutu wurinsa, fallam yajid ma yukaffinuhu, bai samu abin da zai mai likafani da shi ba, wala ma yuwari, haka bai samu abin da zai turbude shi da shi ba, sai ya ta ciyo bashi, yayi ma dan uwan nan nashi musulmi likafani da kuma turbuda, yayi mai lalura ya turbude shi. Fa mata, ya mutu, walam ya qad daina, bai biya bashin ba, shi ma Allah tabaraka wa ta'ala shi zai biya mishi. Muna tare? Sai na uku, wa rajulun khafa ala nafsihi al'anata, sai mutumin da ya ji tsoron zina akan kansa. Can ya ce al'uzba, gauranci, gashi baya da mata, gashi da shawa, to yana tsoron yayi zina. Fata'affafa, sai ya kame kansa, bin kahim ra'atin, da auren wata mata, sai ya samu wata boya Allah ta yadda a ɗaura musu aure, bai da kuɗin sadaki, ta bi shi bashi, an kai sadaki bashi. Famata, ya mutu, wallam ya ƙadi, bai biya ta bashin sadakin nan ba, to fa inna Allah ya qadi anhu yawmal qiyamah, shi ma irin wannan Allah zai biya mai ranar kiyama. Kaga duk waɗannan sun ci ne akan haƙƙi na shari'a, ba su ci akan wata ko sakarci ko izgili ba. To duk waɗannan Allah zai biya musu. To sai dai shi ma wannan akwai Abdurrahman Ibn Ziyad al-Afriqi ciki, kamar wancan ne, duka riwayoyin guda biyu na hadisin Abdullahi dan Umar duk ba su inganta ba. Ina fatar kun fahimta. Sai fassarar kalma al'anat, me ya anatu? Bi fatahil ayn wan nun jami'an, anat huwa al-ithm wal fasad, shine sabon Allah da kuma barna, ko kace zina. Man khashiya al'anata minkum, wanda ya ji tsoron zina daga cikin ku. Allah ya tsare mu daga zina. Sai hadisi na ƙarshe yau insha Allah ta'ala, ko mu bari haka nan? Dan mu tsaya, lokaci ya tafi ko? To Allah ya sa mana albarka ga abin da muka karanta. Me kun ka fahimta dangane da waɗannan hadisan ya ku bayan Allah? Haɗarin bashi. Don haka in ba dole ba ya kai bawan Allah, haka yadda da bashi. A zo ana rabon form, gwamnati za ta ba da bashi, aka ce a kai kasuwa, baka da buƙata. Amma in gwamnati za ta ba da kyauta ko tallafi, saboda Allah, wannan a kawo ma, amma in dai bashi na, baka da buƙata. Ina fatar kun fahimta, bashi baya da kyau. Mu tahi tsaye ga addu'a, Allah don rahamarka, Allah ka wadatar mu daga halalinka, ka raba mu da cin bashi.
Allahumma kfina bi halalika an haramika wa aghnina bi fadlika amman siwaka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.